بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicinmu, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Asabar, 3 ga watan Ramadana, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 25 ga watan Maris shekara ta 2023. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da raya wannan wata mai albarka da ɗaya daga cikin manya-manyan ibadoji waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya yarda da su, raya watan Ramadana da karatun Ƙur'ani da ƙoƙarin fahimtarsa da haskakuwa da haskensa da aiki da abin da ya ƙunsa. Ya Allah, muna roƙonka don sunayenka masu tsarki da siffofinka masu daraja, ka azurta mu da karanta wannan littafi naka mai albarka irin karatun da kake so ka yadda da shi, ka azurta mu da neman yardarka kai kaɗai, ka azurta mu da fahimtarsa kyakkyawar fahimta, fahimtar da za ta ƙara mana tsoronka, ta ƙara mana kusanci zuwa gare ka, ta gadar mana da alkhairan duniya da lahira, har mu koma gare ka cikin aminci da farin ciki da walwala. Allahumma amin. Allah, muna roƙonka duk wani lada da duk wani alkhairi da duk wata albarka da kake ba bayinka waɗanda suka karanta littafin ka, ya Allah ka ba mu, ya Allah, ba don halinmu ba, sai don rahamarka da tausayinka da jin kanka. Da wannan nake amfani da wannan dama in ƙara tunasar da 'yan uwa da ni kaina irin wannan alkhairi da albarka da Allah ya maimaita a wajaje da yawa akan haƙƙin littafinsa: wa hadha dhikrun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab, da makamantan waɗannan ayoyin da suke tabbatar da albarkar Ƙur'ani da tasirin alkhairinsa a zukatan bayi da rayuwarsu. Ana samun wannan albarkar ne idan aka nemi yardar Allah shi kaɗai. Shi yasa nake ba da shawara, duk sanda ka fito za ka zo majalisin karatun littafin Allah ko ka samu kanka a wajen saurarensa, to yi ƙoƙari ka tsarkake niyyarka, yi ƙoƙari ka fito don neman yardar Allah, ba don malam wane ba ne yake karatu a wajen ba. Kar ka je karatu don malam wane ne yake, don abin da malam wanan zai karanta na littafin Allah. Ka fito daga gidanka zuciyarka tana cike da tunawa da girman Allah da matsayinsa. Ka fito da niyyar zan je in ji maganar Allah. Duk wanda ya fito da wannan manufar da wannan niyyar, natsuwar shi daban take, zaman shi daban yake, kyakkyawan sauraron da za a samu daga wajen shi daban yake. Saboda me?
Saboda yana halarto da girman maganar ko girman mai maganar da zai saurara, ma'ana ƙur'ani kenan, yana tuno da mulkin Allah da ikonsa da fifikonsa akan dukkan halittu gaba ɗaya. Wannan wasiya ce mai tsadar gaske, mu kula da ita a kullum. Ko sallah za ka fito, in ka fito da wannan niyyar, za ka zo ka gana da Allah, za ka zo ka kai kukanka ga Allah, za ka je ka nemi gafara akan zunubanka, za ka je ka zube a gaban Allah, za ka je, za ka je da wannan manufar. To tafiyarka, kamar yadda malamai suke cewa, za a ganta daban, shigowanka masallaci za a ga shi daban, natsuwarka a cikin masallacin za a ga ka bambanta da sauran mutane. Allah ya azurta mu. Bari mu waiwayi tambayoyi kafin mu ci gaba. Mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, ya halatta idan sallar isha ta wuce mutum sai ya samu ana sallar tarawi, ba tarawi ba ne, tarawih, tarawih ko, mutum zai iya bin raka'a biyu in liman ya sallame, mutum ya ci gaba da raka'a biyun da suka rage? Sosai kuwa. Idan ka zo ka tarar an riga an gama sallar isha, kai kuma ta kubuce maka an fara tarawihi, to abin da ya fi daidai ko abin da ba laifi, idan ka shiga cikin sahu ka bi tarawihin da ake, amma kai da niyyar isha. Idan aka yi raka'a biyu aka sallame, sai ka tashi ka kawo a raka'a biyu fatiha fatiha a asirce. Ikhtilafu anniya kenan, ma'ana sabanin niyya tsakanin liman da mamu, wanda yana da asali a shari'a kuma babu laifi. Mai tambaya na biyu yake cewa, Bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum malam. Allah malam, na rubuta wannan takardar domin in gode maka da addu'a da ka bani shekarar da ta wuce. Na ga amfaninsa, in ji shi, na ga falalarsa, na ga alkhairinsa, alhamdulillah, na gode. Ni ne to na addu'ar ni ne. Ok, gashi a ƙasa, Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Ba ni na bayar ba, manzo Allah sallallahu alaihi ya bayar. Kuma wannan tasirin da ka ji ka samu, tasiri ne da ya fito daga alfam at-tahir an-naqi wal qalb at-tayyib as-safi, zuciyar manzon rahama sallallahu, baki mai tsarki. Me kake tunani a ce addu'a ta fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'a ta fito daga zuciyar da babu komai a cikinta sai yardar Allah da haske? Babu shakka idan kai irin wannan addu'a kaga ba a samu abin da ake buƙata ba, ko da na natsuwar zuciya ne, to daga zuciyar taka ne aka samu matsala. Wannan addu'a addu'a ce ingantacciya daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da matuƙar muhimmanci mu riƙa yawan yin ta. Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allah ya azurta mu da dukkan alkhairan duniya da lahira. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara ma rayuwar malam albarka da ku masu sauraro gaba ɗaya. Malam, jiya ƙarfe 6:19 na sha ruwa, shin menene matsayin azumi na? Nawa ake buɗe baki? Na'am, da 23. To ka riga malam masallaci kenan ko? Idan mutum ya sha ruwa kafin lokaci, yanayinsa zai iya zama ɗayan biyu: ko dai ya sani da gangar lokaci bai yi ba, to kaga wannan hukuncinsa a bayyane ke, yanzu ya sha ruwa kafin lokacin sallah. Amma idan ya kasance bisa hasashen lokaci ya yi ne, ƙila da ya kyakkyawan sahur ba ya ƙosa, to sai ya ɗauka cewa lokaci ya yi, ko dai da rashin sani, ko da kuskure, ko da sha'afa misali, ko wani abu makamancin haka, ko kuma ranar akwai ɗan gajimare da hadari a gari, sai bayan ya sha ruwa sai ya ga rana ta ƙara kullowa, ma'ana ba ta gama faɗi ba. Irin wannan wa abwabuhu wa adrabuhu, makamantan irin waɗannan duka babu matsala, babu laifi.
In ya kasance ka ɗauka lokacin ne ya yi, ashe bai yi ba, ko da ka ci abinci ka ƙoshi sosai, sai bayan minti 10 ko 7 aka ce ai ranar bata faɗi ba, bayan ka yi abin da ya kamata na kirdado kyakkyawa, to wannan babu matsala insha Allah. Walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, da makamantan waɗannan ayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya saka wa malam, Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara lafiya da wadata da kwanciyar hankali, amin. Ina son dakta ya sa ni a cikin addu'a saboda an sace takardun makaranta da na yi lokacin da zan je interview, aka shiga ɗaki na aka ɗauke su baki ɗaya. Saboda idan na tuna ina jin damuwa sosai. Ina son a bani shawara akan haka. Shekara 3 kaza har zuwa dai ƙarshe. Ina jin ya haɗu da 'yan uba ne wannan, waɗanda ba sa so ya ci gaba. A ran da zai je interview, an san ranar zai tafi ko ana gobe zai tafi cikin dare. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun ko sai wani makiri wanda bai san shi da alkhairi sai ya saɗaɗo ya sace waɗannan takardu. Da ka san shi, da sai ka ce masa ya yi latti, ai abin da Allah ya rubuta a duniya zai same ka, an riga an gama rubutawa, fi kitabin la yumha wa la yubaddal, kuma rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Ina mamakin mutumin da zai riƙa tunanin in yayi wani abu wane zai rasa kaza, saboda haka ba zai yi ba, saboda haka bari yayi din wane ya rasa. Na ai sanda aka yanke hukuncin kaza baka zo duniya ba. In kaga bai samu ba, to dama can ba kai ka sa ya rasa ba, ba a rubuta masa ba ne. Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Duk abin da Allah ya ce ya sako, to wallahi alazim, gabas da yamma, kudu da arewa, ba wanda ya isa ya sargafe shi, ko shi waye, ko waye, ko shi wanda zai baka ne bai yi niyya ba. Wallahi tunda ba a rubuta ba, ba za ka samu. Tunda an rubuta sai ka samu. Abinda kuma ba a rubuta maka ba, idan duniya gabas da yamma, kudu da arewa, aljanu, mutane, sarakuna, masu mulki, shugabanni, talakawa, maza, mata, duka su haɗu su ce nan sai ka samu, ba wanda isa ya baka sai Allah, sai an rubuta. So nawa za ka ga abu ruwa-ruwa kamar ya nuna a hannunka, kamar naka ne, sai ka ga ashe ba naka ba. Ni ɗin nan akwai wani abin dariya da ya taɓa faruwa da ni. Akwai wani alkhairi ruwa-ruwa, wallahi sai da na kama da hannuna, ashe ba nawa ba ne, ashe ba nawa ba ne. Kuma ba ƙaramin alkhairi ba. Na taɓa na kama akan nawa ne, sai na yi wani kusure aka ce ashe ba kai ba ne, sai daga baya aka gane ni ne, kuma ya wuce. Ba a rubuta ba, ba a rubuta ba. Akwai wani littafi Alchemist, littafi mai kyau na English da aka rubuta, an yi translation ɗinsa zuwa harsuna da daban-daban. Zai yi kyau wanda ya samu dama ya karanta wannan littafin. A babin rayuwa za ka ƙara fahimtar al-maktub, kamar yadda yake cewa al-maktub, abin da aka rubuta. In ba a rubuta ba, za ka samu ba. Abubuwa, scenarios daban-daban da za su faru da mutum a rayuwa, kamar ga abu zai ɗauka ya gama tahowa, sai wata guguwa ko wata iska ta kaɗa sai ta tambaɗar da shi. Dama can ba a rubuta maka ba. Saboda haka wannan ga wanda ya wannan aikin kenan bai kyauta ba, amma kuma albishirinsa ba zai canza komai daga abin da Allah ya rubuta ba. Kai kuma kada zuciyarka ta ratayu da cewa wane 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 shine sanadiyya, ka ƙyale shi. Hasali ma kai tawassuli da wannan abin, ka ce ya Allah, lokaci kaza na shirya zan je kaza domin neman falalarka, sai wane ko wani da ban sani ba ya mun kaza. Allah, ka nuna ikonka da izzarka da cewa kai ne kaɗai mai bayarwa. Ka samu irin wannan tauhidin da yaƙini da Allah, zaka ga abin mamaki. Shi wannan da ya sace takardun, sai daga baya zai yi nadamar dama tunda bai san ka ne, Zai nadamar dama bai sace takaddun ba din ka tsaya a ƙaramar falala. Yanzu da aka sace sai aka cilla ka can sama. Da yawa jama'a, da yawa. Da yawa, da yawa tana faruwa da haka. Saboda haka kar ka damu, abin da Allah ya rubuta maka zai same ka. Ka koma ga Allah, ka gana da mahaliccinka tare da ƙasƙantar da kai zuwa gare shi. Ka ce, ya Allah, antal hayyul qayyum, la ta'khudhuka sinatun wala nawm, laka ma fi samawati wa ma fil ard. Ko ka sa a lafazin Allah, ka ce, ya Allah, kai ne Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Sai ka ce, ya Allah, wannan kirari ne kai ma kanka wanda kai ka san kanka da kanka fiye da kowa. Ka ambaci waɗannan lafuzan, ya Allah, na yi imani da waɗannan lafuzan, Allah ka share mun hawaye. Kaga abin mamaki, haka ake zubewa a gaban Allah a roƙe shi. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ina malam fatan alkhairi rayuwar duniya da lahira, amin. Malam, ina son ka dan Allah, Allah ya kaunace ka kamar yadda kake so na dan shi. Tambaya ta ita ce, sujudu tilawa ana mata kabbara ne? A sha ruwa lafiya. Sujudu tilawa tana da yanayi guda biyu, ko ya kasance an yi ta a cikin sallah ko a wajen sallah. Idan a cikin sallah ne, in za a tafi za a yi kabbara, Allahu akbar. Mun fahimta? Sai ka tafi kai kabbara, sai ka misali, wa idza quri'a alaihim alqur'anu la yasjudun, Allahu akbar, kai sujada, kai ambaci zikirin da ka ambata, sai ka dago, Allahu akbar. In a sallah ne, me dalili? Saboda kana yukabbiru fi kulli khafdin wa raf'in. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana kabbara a kowane tafiya ko dagowa ko dukawa ko tasowa. Amma idan a wajen sallah ne ba, za ka yi kabbara a tafiya, amma idan ka dago ba za ka yi kabbara ba. Za mu ƙara ɗaya. Ina ganin mu tsaya a nan kada tambayoyin su yawa. Gobe insha Allah ma. Na'am, akramakallah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Sura mai albarka, sura mai martaba, sura mai daraja. Mun yi alkawarin cewa za mu yi shimfiɗa ga wannan tafsirin na bana da wannan sura mai albarka, saboda ni'ima ce babba ga zuciyar bawa. Allah ya taimake shi ya azurta shi da fahimtar Ƙur'ani da kuma wannan surar. Fahimtar wannan surar yana ɗebe damuwa, yana ɗebe kewa, yana kawo annashuwa, yana kawo farin ciki, yana ƙara ma bawa kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fahimtar wannan surar yana ƙara ma mutum san Allah da san manzansa sallallahu alaihi wasallam, yana ƙara ma mutum fahimtar tana ƙara ma mutum san Ƙur'ani da kuma ƙoƙarin fahimtar sirrori da saƙonni masu tsada da Allah ya kimsa a cikin wannan littafi mai albarka. Fahimtar wannan sura, kyakkyawar fahimta, tana mantar da kai damuwarka, saboda za ka ta nutso da ninkaya ne a cikin tekun alkhairai da fa'idoji wanda sai ka sha, ka sha, ka gaji. Allah shi ne shaida, fiye da sati 2 zuwa 3 ba na jin na yi awa ɗaya a zaune in dai ba wani abu nake ba ban tuno da wannan sura, kuma ban ji daɗi in na tuno da ita ba.
Saboda duk inda na hanga a cikin sura sai in ga wani lungu na alkhairi, kuma babu lungu a Ƙur'ani, ma'ana wani ɓangare. Abubuwan ne da yawa. Wallahi in ka ji cewa magabata suna cewa wane ya yi rayuwa yana ƙoƙarin fahimtar wata sura shekara 1, shekara 2, da gaske ne, da gaske ne. Sai dai inda gizo ke sakan, idan babu kayan aikin ne sai ka ga ya za a ce jirgi ya tashi sama? Eh, saboda baka sani ba, amma cikin sauƙi jirgin yake tashi. Mun fahimta? Wannan sura sura ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci matsayin manzon rahama sallallahu alaihi wasallama a wajen shi. Saboda girma da matsayin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, shi yasa aka yi masa kyauta ta musamman, wanda wannan ko a rayuwa ma haka ne. Gwargwadon matsayin mutum a wajenka, gwargwadon yadda kake keɓance shi da wata kyauta ta musamman, ko da kyautar magana ce kuwa. Ko ba haka ba? Za ka iya keɓe wani da kuɗi misali, wani kuma ka keɓance shi da cewa zuciyata tana ƙaunarka. Wanne ya fi? Duka biyu. A haɗa biyu ne ko? Amma ana babin ƙauna ne, babin tabbatar da abin da yake cikin zuciya, kaga na ta'abirin nan yafi. Amma kuma magana aiki yana gaskata ta, yana biyo baya ya karfafe ta. Allah subhanahu wa ta'ala, saboda martabar da manzon rahama sallallahu yake da ita a wajen shi, saboda alfarmar da yake da ita, sai aka keɓance shi da duk abin da aka bashi, sai aka siffanta shi da mai yawa ne. Saboda haka alkautsar a nan yana ɗaukan ma'anoni da yawa. Alkautsar na alkautsar tafkin kogi da za a ba manzo Allah sallallahu a gobe kiyama. Amma kuma alkautsar minan nahiyar lugawiyya, ta ɓangaren harshen Larabci, ash-shay'ul kathir, faw'al, ko faw'al ne, ala wazni faw'al, ash-shay'ul kathir, abu mai yawa. To a babin imani Allah ya ba manzo Allah sallallahu imani mai yawa, a babin tausayi Allah ya bashi tausayi mai yawa, a babin jin kai ya bashi jin kai mai yawa, a babin san mutane da alkhairi ya bashi mai yawa, a babin zumunci ya bashi mai yawa, a babin jarumta ya bashi mai yawa. Duk wani abu na manzo Allah sallama mai yawa ne na alkhairi. Inna a'tainaka al-kautsar. Wannan sura, kamar yadda muka fara bayani akan ta jiya, sura ce da malamai suka yi saɓani akan ta cewa 'yar Makka ce ko 'yar Madina. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa 'yar Madina ce, wasu kuma suka tafi akan cewa 'yar Makka, wasu kuma suka yi tafsili, ma'ana suka raba zance tsakanin wani ɓangaren da ke ƙarfafan cewa 'yar Makka ce ko 'yar Madina. Kowanne ra'ayi ka ɗauka, akwai magabata waɗanda suka tafi a kai. Amma dai daga cikin abin da ya inganta na sanadiyyar saukar da ita, hadithin Anas ibn Malik, wanda yake cewa wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gyangyaɗi ya kama shi. So kuma a al'adance an saba idan mutum yana gyangyaɗi zai ɗan dukar da kai. To da ya dukar da kai yana gyangyaɗi, can sai ya ɗaga fuskarsa mai daraja, kaga wahayi ya zo kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ɗazun nan aka saukar min da wata sura wacce take kunshe da alkhairi mai yawa, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Haka nan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa ya ga wani tafki a aljanna, a gefensa akwai wasu tantuna ko haimomi waɗanda na lu'ulu'u da zinare da azurfa na ƙasaita kenan. Ga ruwa na ƙorama yana gudana a gefensu. Da ya taɓa ruwan sai ya ji yana da tsananin ƙanshi kamar almiski. Wannan ruwan shine na ruwan alkautsar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna a'tainaka alkautsar, lallai mu Lafazi na ƙasaita, lafazi na isa, lafazi na iko. Me yasa? Saboda girman mai magana. Me yasa? Saboda martabar wanda za a yi magana a kan shi. Me yasa? Saboda martaba da kimar kyautar da za a bashi. Kamar yadda aka ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, shi ma saboda me yasa ɗin nan guda uku. Me yasa ta farko? Girman mai magana. Me yasa ta biyu? Girman abin da aka saukar. Me yasa ta uku? Girman wanda aka saukar masa. Har da ƙari ma girman daren da aka saukar da Alƙur'ani, Lailatul Qadr. Inna a'tainaka al-kautsar, Allah subhanahu wataala ya ce lallai mu, inji Allah, mun baka kyauta mai yawa, mun baka alkhairai waɗanda ba sa misaltuwa, mun baka alkautsar, abu mai yawa mai albarka duniya da lahira. Fasalli li rabbika wanhar. Tunda an maka wannan kyautar, tunda ka samu wannan matsayin, ka yi godiya ga mahaliccinka. Ta yaya za ka gode masa? Ta yawan sallah. Kamar yadda aka yi maka kyauta mai yawa, to kai sallah mai yawa. Wanhar, ka dinga soke abin layya ko abin yankawa, wanda wannan yana fa'idantar da yawan sadaka. Saboda haka ka soke dabbobi kuma ka ciyar da adadin mutane mai yawa, bisa la'akari da kai ma da Allah ya tashi baka kyauta, kyauta mai yawa, ya baka alkhairi wanda bai da iyaka. Inna shani aka huwal abtar. Mai maka bakin ciki, mai sanya ga ƙarshen ka, mai maka kulle-kulle, mai maka makirce makirce makirce, mai son ya ga zamewarka, wanda zuciyar shi take sosuwa da alkhairin da ka samu a rayuwa, huwal abtar, shine mai yankakken baya, shine wanda ba alkhairi tare da shi, babu albarka. Kai ba na gaba ya gaba na baya. Yawwa. Ana a taƙaice a fassaran waɗannan kalmomin kenan, fassara ta kai tsaye. Sai mu koma tekun fa'idoji, tekun saƙonni da darussa da alkhairan da ke cikin wannan sura. Wannan surar ta zo ne bayan wace sura? Suratu Al-Ma'un. Ko? Al-Ma'un, a cikin suratul Ma'un Allah subhanahu wata'ala me ya ce? Akramaka Allah, a karanta ma in majmu'ar su dai.
بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدع اليتيم، لا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين، الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan sura mai albarka ya ambaci wasu siffofi guda huɗu na munafikai. Siffa ta farko, tsabar rowa, albukhul, tsabar rowa. Siffa ta biyu, alladhina hum an salatihim sahun, ko sakaci da sallah, ko kuma tarku sala, barin sallah, siffa ta biyu ke. Albukhul, siffar rowa, ina aka ambace ta? Wala yahuddu ala ta'amil miskin, sannan kuma wa yamna'una al-ma'un. Anan aka ambaci rowa da rashin san alkhairi ya isa ga mutane. Siffa ta biyu ita ce sakaci da sallah ko kuma ƙin yin sallah, tarkus sala. Siffa ta uku, in ma an tashi za a ciyar ko za a yi sallar, to yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Neman yardar mutane ake yi, riya ake ba dan Allah. Siffa ta huɗu, Alman'u mina as-sadaqati waz-zaka, hana alkhairi, hana sadaka, hana zakka. Waɗannan su ne wasu daga cikin siffofin da a munafukai suka siffanta da su bisa hasken Suratu Al-Ma'un. To bayanta sai aka kawo Suratu Al-Kautsar, ita kuma sai aka tabbatar da siffar kyauta, kaga kishiyar rowa. Sai aka tabbatar da fasalli, sallah, can kuma an salatihim sahun. Sai aka tabbatar da ikhlasi li rabbika, dan kai sallah dan neman yardar Ubangijinka, su kuma ba alladhina hum yura'un. Sannan wanhar, sadaka da ciyarwa, su kuma wala yahuddu ala ta'amil miskin wa yamna'una al-ma'un. Abubuwa huɗu a nan, huɗu a can, waɗanda suke kishiyantar juna. To inna shani aka huwal abtar fa shine munafikin da aka ambata a ara'aita alladhi yukallimu bid-din. Mun fahimta alaka ta kai tsaye kenan tsakanin Suratu Al-Ma'un da kuma Suratu Al-Kautsar. A cikin wannan sura mai albarka akwai abubuwan ban mamaki. Duk wani abin da ka sani daidai gwargwado wanda ƙur'ani ya siffanta da shi ta ɓangaren tabbatar da cewa shi gagara ba daune, tabbas daga wajen Allah yake, to akwai a cikin wannan sura. Ma'ana al'ijaz kenan. I'jaz a Larabci a taƙaice, ba za mu yi nutso can ƙasa ba, sama-sama. Al'ijaz shine duk abin da aka gaza aikata shi ko kuma ya gajiyar da wani wajen yinsa, wajen aikata shi. Abinda za ka kalla kana gani ba yadda ka iya, ba za ka iya ba, shi ake nufi ana. Kana jin ayoyin, amma an ce ka zo da irinsu ba za ka iya ba. Wanda wannan yana tabbatar da cewa lallai maganar daga wajen Allah subhanahu wata'ala take, kuma tsarkakakken lafazi ne. To a cikin wannan sura akwai al-i'jaz al-lughawi, akwai al-i'jaz al-balaghi, akwai al-i'jaz al-ghaibi, akwai al-i'jaz at-tashri'i. Dukkan nau'o'in ijaz da ka sani akwai. Al-i'jaz at-tashri'i ta ɓangaren shar'antawa, an ce fasalli, umarni ne, shari'a kenan, kai sallah, wanhar, ka gani. Al-i'jazul ghaibi, tabbatar da cewa ƙur'ani gagara ba daune ta ɓangaren ba da labarin gaibu, abin da bai riga ya faru ba, shi ma akwai. Ta ina? Inna a'tainaka al-kautsar, mun baka tafkin alkautsar, a babin wannan fasara. Abu na biyu, inna shani aka huwal abtar, masu son kaza ne, masu son su ga ƙarshen ka, ai su ne za su yi mummunan ƙarshe. Wannan ma gaibu ne, waye sani sai Allah. Akwai al-i'jazul balaghi. Al-i'jazul balaghi yana da alaƙa ne da gwanincewa ta ɓangaren fasaha da sarrafa zance da sanya shi akan wani faifai ko faranti na zinare mai siye ƙwaƙwalwa da kunnen mai sauraro, wanda zai kama tunaninka kuma saƙon ya isa zuwa zuciyarka. Wannan shine al-ijazul balaghi. Kuma ana gwanancewa ne a cikinsa ta ɓangaren lafuzza da ake zaɓo su domin su isar da saƙo, lafuzza masu amo da ƙararrawa mai daɗi ga kunnuwa, lafazi wanda yake taƙaitacce amma cike yake maƙil da saƙonni, kalmomi da aka tattara su suka bayu suka fa'idantar da fa'idojin da ake so a fa'idanta da su bisa abin da shi mai magana yake so a fahimta. A wannan babin akwai karatu mai yawa, amma a taƙaice, in ka fara da inna a a'tainaka, sai ka ce a babin balaga me yasa aka zaɓi a a'tainaka ba a ce inna atainaka alkautar ba? Al'ijazul bayani kenan. Me yasa aka zaɓi a a'tainaka ba a ce atainaka ba? Gashi kuma Allah ya ce walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Amma da aka tashi a nan kuma sai aka ce inna a'tainaka al-kautsar. Me dalili?
A ƙur'ani babu wata kalmar da za ka musanya ta da wata kalma ta wakilci wannan kalmar, babu. A'tainak tana fa'idantar da ƙaunar wanda ake makyautar, tana fa'idantar da matsayin shi na musamman, tana fa'idantar da sirka wannan kyautar da aka yi da tausayin waɗanda za su amfana da wannan kyautar. A bisa wannan babin, ashe kyautar da aka yi ma Annabi sallama na alkauthara da duk wani abu mai yawa, waye za su ci gajiyarsa? Al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Kaga tasirin balaga kenan na kalmomi wajen fitar da fa'ida. Akwai dalilai da yawa bambanci tsakanin ataina da ataina, amma ba lokaci ballantana mu faɗa zance. Inna a'tainaka alkautsar. A balaga alkautsar yana daidai da al'abtar. Ayar farko na surar an rufe ta da alkautsar, inna a'tainaka alkautsar, mun baka alkautsar. Ayar ƙarshe sai aka ce inna shani aka huwa al'abtar. Alkautsar, al'abtar. Adadin kalmomin ɗaya, ma'anoninsu suna kishiyantar juna. Alkautsar abu na alkhairi mai yawa, al'abtar mutumin da ya rasa alkhairi. Kaga mutabaka kenan a balaga, wanda wannan wani babi ne mai zaman kanshi wanda yake cike da fa'idoji a harshen Larabci. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Wasu daga cikin malamai da suka zo suna tattauna akan i'jazin nan da muke magana akan shi, ba su tsaya a wannan babin ba, sun kutsa wani babi da ake kira al-i'jazul adadi. Al-i'jazul adadi wani fage ne a ilimin Ƙur'ani wanda wasu daga cikin malamai suna taka tsantsan kutsawa cikinsa, sai su ce a shiga amma a tsaya a farfajiya ko a gaba, kar a yi nisa, saboda yin nisan yana sa a yi ta wasu ƙaƙale-ƙaƙale ko fito da wasu abubuwan da za su mantar ko su shagaltar da mutane daga bibiyan ma'anoni da fa'idoji, sai a koma ana bin adadi da nambobi. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, ai irin waɗannan lissafe-lissafen suna ƙara tabbatar da cewa lallai Ƙur'ani daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala yake, kuma walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da ba daga wajen Allah yake ba, da bayan da za a samu irin wannan lissafin da adadin wanda kai mai sauraro in ka bibiya ka san cewa tanzilun min hakimin hamid ne. To wannan surar tana daga cikin surori takaitattu amma wacce aka baje kolin tattauna akan ijaz ɗinta na ɓangaren adadi. Bari in mana misali da abu ɗaya ko biyu, mu ma mu tsaya a gaba kan mai nisa. Suka ce, ai wannan surar in aka kalli adadin haruffanta, adadin haruffan da adadu alwurud da adadu takrar yana fa'idantar da adadin shekarun wanda aka bashi wannan kyautar. Wa aka ba kyautan alkautar? Manzo Allah sallallahu. Shekaru nawa ya rayu a duniya? Ka ce shekaru 63. Suka ce to ai adadu at-takrar din yana fa'idantar da wannan. Sai su ce misali inna hamza so nawa ta zo a cikin wannan surar? Inna a a'tainaka, ka sami biyu. Alkautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar, biyar. Ko? To nunun kuma fa, inna ga ɗaya, a'taina biyu, alkautsar fasalli li rabbika wan uku, inna shani'aka huwal abtar biyar. Ka samu nawa? 10. Sai su zo su ce to Hamzatu alwasl, aliful mad na inna na ɗin, ita kuma sau nawa ta zo a sura? Sai ce inna, ka samu ɗaya, a'taina ka samu biyu, al-kautsar ka samu, oke kaje al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna sha ni aka huwal abtar. Da hamzatul wasl guda biyu sai ka hada guda biyar su ma ka samu guda 15 ke. To sai suka zo suka ce a atainaka, ita kuma hamza so nawa ta zo ta atainaka? So biyar. Sai ka hada biyar da 15 ɗin can 20. A atainaka ainun so nawa ta zo? So ɗaya. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar, so ɗaya. Kuna gane ku? A a'tainaka ta'un, ta'un so nawa ta zo? Ita ma so ɗaya. To ya'un fa, so ɗaya na ainun, so ɗaya na ta'un, nawa kenan? 22. To inna a'tainaka sai nunun, sai ya'un kai ko ya'un so ɗaya, sai ka haɗa kana da 23. To sai a'tainaka nunun ko kana da biyar, sai ka haɗa 23 ga biyar, 28. A'tainaka sai ka zo ga aliful mad, ita ma so biyar. A haka a haka a haka har ka je sai ka ga adadul wurud wacce karar, adadin zuwan harfa da maimaituwansu suna kaiwa 63, wanda wannan shine adadin shekarun wanda aka bashi kyautan alkautar. To amma in aka gama wannan, shin akwai fa'ida? Misali, to nan ne gizo ke saƙa, nan ne malaman suke saba an ce to ko da wannan ko ba wannan, ai mun tabbatar da wannan. Sauran malamai sai su ce a'a, wannan ai nurun ala nur ne, haske ne bisa haske, wanda fahimtarsa ko samun shi yana ƙara ƙarfafan wannan abin da aka ambata. Kuma su waɗanda suka ambaci adadin shekarun nan sun taƙaita ne akan ayar farko, inna a'tainakal kautsar, saboda ita ce take magana akan kyautar, kuma ta fara fuskantar da zance ga manzon rahama sallallahu alaihi, wanda in ka haɗa adadin haruffan da adadin maimaituwansu suna ba da adadin 63. Wasu sun wuce nan, wasu sun je sun nutsa, sun ƙara ninkaya, suka fitar da har adadin surorin ƙur'ani guda 114 da wasu abubuwa masu ban mamaki. To amma dai abin da ya sa na ambaci wannan a nan shine mu gane cewa ita wannan surar a gagarabadancinta yana da alaƙa da kowane ɓangare, yana da alaƙa da kowane ɓangare, ta ɓangaren adadin in wannan ne kake so ka amfana da shi, ta ɓangaren balagar in wannan kake so, ta ɓangaren fasaha da bayani, ta ɓangaren gaibu da ta ƙunsa, ta ɓangaren tashri'i shar'antawa, kai har ta ɓangaren taƙaita maganar ba, taƙaita maganar, al-i'jaz bil ikhtisar, i'jazi da taƙaita zance, kamar yadda muka sani a Ƙur'ani kuma a cikin wannan littafi mai albarka Allah subhanahu wata'ala ya buga mana misalai mabambanta na yadda ake taƙaita zance a cikin kalmomi amma kuma su ƙunshi saƙonni masu tsada. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Haka nan a cikin wannan surar akwai yadda aka al'ijaz bin nasaq, ma'ana abin da ke tabbatar da gagarabadancin surar ta ɓangaren yadda aka jera ayoyin kalmomin, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Daga cikin fa'idojin wannan sura sai a fara kirgawa.
Masu rubutawa su rubuta, masu haddacewa su haddace. Fa'ida ta farko ita ce wannan sura tana tabbatar da cewa alkhairin da aka baka wanda yana extending ko yana naso zuwa wani ya fi alkhairin da kai kaɗai za ka amfana da shi, ko da sunan shi alkhairi. Fa'ida ta farko kenan. Alkautsar abu mai yawa da aka ba manzo Allah sallama, an ba shi da yawa ne saboda al'ummarsa su amfana. In alkautsar tafkin ake nufi, saboda tafkin kowa ya zo ya sha, kamar yadda za mu yi magana gobe insha Allah akan shi, kowa ya zo ya sha ya amfana. To alkhairin da yake naso ya fi alkhairin da bai naso. Bi mafhumi hadhihi al-aya ko hadhihi sura. Saboda haka ₦1000 a hannunka wacce ka ci kai kaɗai ka gama cinye ta, to bata kai kimar ₦500 da ka ci da kai da wani ba. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi shi ma da aka bashi abu mai yawa, ai ba shi kaɗai ya ci ba. A duniyan nan ka samu hasken manzancinsa, a gobe kiyama kuma insha Allah za ka sha daga ruwan alkautar. Fa'ida ta biyu, alkhairi ko ni'ima tana girma ne daidai yadda ake lokacin da ake tsananin buƙatarta. Kuma a fagen kiyama lokaci ne da ake tsananin buƙatar ruwa wanda za a sha domin ya kashe kishi. To muminai da bayan Allah sai Allah ya masu gamo da katar su samu alkhairi da arziki daga ruwan alkautara wanda manzon Allah sallallahu alaihi zai ba mabiyansa. Allah ya sanya mu a ciki. Fa'ida ta uku, wannan surar tana tabbatar da cewa daidai gwargwadon girmanka bawan Allah, daidai gwargwadon matsayinka a wajen Allah, daidai gwargwadon irin kyautar da Allah zai maka. Da yake manzon Allah sallallahu alaihi shi yafi kowa daraja a wajen Allah, sai aka bashi kyautar da ba wanda zai samu irinta. Hasali ma kamar yadda shi kaɗai ne mai samun wannan kyautar, to ita kanta alkautsara wannan lafazin shi kaɗai ya zo a cikin ƙur'ani, babu inda aka ƙara samun shi alkautar sai ana, saboda kyautar wannan lafazin da abin da lafazin ya ƙunsa na mutum ɗaya ne, shine fiyayyen halitta. Wanda wannan shi ma i'jaz ne bil wurud, ma'ana yin la'akari da zuwan kalma a ƙur'ani zuwa ɗaya tal domin ta fa'idantar da cewa mai wannan kyautar mutum ɗaya ne tal, sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Kuma matsayi a wajen Allah ana samun shi ne, kamar da muka ce, ana samun shi ne bisa Allah yana ba bawa kyauta ne daidai gwargwadon kusancinsa ko kusancin zuciyarsa ga Allah, sannan ana samun kusancin ne bisa ko ta sanadiyyar yi ma Allah biyayya da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta huɗu, wannan sura tana tabbatar da cewa duk wata darajar da mutum zai samu a duniya ba ta zama darajar gaskiya sai har in yayi guzirinta ya wuce da ita lahira, ko kuma sai in wannan ni'imar ta zama masa tsanin da zai taka ya samu ni'imar lahira. Allah ya baka lafiyayyar mota, to wannan motar idan kai amfani da ita wajen saba ma Allah yanzu ba ni'ima ba ce. Allah ya baka dukiya tsaba a hannu, sai kai amfani da dukiyar wajen saba ma Allah, yanzu wannan dukiyar ba ta zama tsani wajen isar da kai babban matsayi a wajen Allah, saboda ka nadama ce. Allah ya baka mulki, to mulki ga wanda ya fahimce shi ai shortcut ne na samun yardar Allah, share wa mutane hawaye, kyautata musu, faranta musu, mayar da dukiyarsu gare su, rashin handa kuɗinsu, rashin cutar da su, rashin zalunci, rashin babakere akan dukiyarsu da filayensu da kasuwanninsu. To idan ka yi wannan ka nemi yardar Allah, sai mulkinka ya zama tsanin da zaka kusanci Allah da shi. Allah ya maka ni'imar ‘ya'ya, shin ka yi la'akari da wannan ni'imar sun zama maka tsani wajen neman yardar Allah da makamantansu? Ma'ana a taƙaice fa'ida ta huɗu, kowace ni'ima tana zama ni'imar gaskiya sosai ne idan ta taimake ka wajen bin Allah.
Idan ka fahimci wannan, yanzu yanzu lissafinka da ma'aunin da kake kallon ni'imomi a rayuwa sai kaga ya canza. Mun fahimta? Kuma wannan fa'idar tana da asali a Qur'ani da hadisan manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta biyar ita ce yin aiki don Allah da neman yardarsa shi kadai yana daga cikin manya-manyan sirrin da ke sanya zukata su samu kyakkyawar alaƙa da mahaliccinsu. Daga ina muka samu wannan fa'idar? Fasalli li rabbika, fasalli li rabbika. Shin ni da nake magana, hal sallaitu li rabbi? Kai da kake sauraro, hal sallaita li rabbik? Hal qumta li rabbik? Hal sumta li rabbik? Hal tasaddaqta li rabbik? Hal zurta ghayraka li rabbik? Hal qara'ta alqur'ana li rabbik? Allah subhanahu wataala yana cewa kai sallah dan neman yarda ta, kana mai tsarkake sallar ka gare shi. Shin kayi sallah haka? Kayi azumi haka? Kayi zakka haka? Kayi sadaka haka? Kayi zumunci haka? Ka karanta Qur'ani haka? Idan ba haka kake yi ba, to ga inna a'tainaka al-kautsara, karatun sallan da kake karantawa kullum, gashi ta zo za ta gyara maka zama. Ashe karatun sallan nan da kake maimaitawa kullum, a ciki akwai gayyatar zuciyarka da faɗakar da ita zuwa ka yi ƙoƙari da kai da ita ku nemi yardar Allah da ayyukanku shi kaɗai. Fa'ida ta shida, wannan sura tana tabbatar da cewa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin riƙo da sunnarsa da yin koyi da shi tabbas ba shakka ba yana kawo albarka a cikin rayuwa. Saboda haka duk wanda ya fi riƙo da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi bin tafarkin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ya fi ƙaunar annabi, ya fi yi masa biyayya da da'a, an fi ganin albarka a cikin rayuwarsa. Mecece hujja? Allah ya ce inna shani aka huwal abtar, mai kyamarka, mai son ya ga ƙarshenka, mai cutar da kai, mai jin haushinka, wanda bai bin tafarkinka, mai kaza, irin waɗannan sifofin, huwal abtar shine mai yankakkiyar albarka mara nagarta da alkhairi da albarka a cikin rayuwarsa. Kaga akasin haka, mai sanka, mai koyi da kai, mai yi maka biyayya, mai bin sunnarka, mai bin tafarkinka, shi kuma fa shine mai albarka, shine mai baya kyakkyawa. Ashe idan kana so gidanka ya albarka, kai koyi da manzo Allah sallallahu a gidanka. Idan kana so kasuwancinka ya albarka, ka bi sunnar manzo Allah sallallahu a cikin kasuwancinka. Idan kana son a jikinka shi kanshi, gabanka su yi albarka, su yi lafiya, kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka waɗannan ayar ko wannan ayar tana tabbatar da haka. Fa'ida ta bakwai, a wannan sura fahimtarta tabbas tana ƙara ma zuciya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta wani fanni? Ta ɓangarori kamar haka. Ɓangare na farko, kunnuwanka suna ji Allah yana cewa inna a'tainakal kautsar, kuma kai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake nufi. Ashe duk wanda Allah zai fuskantar da zance irin haka gare shi, ashe martabar shi da kimar shi ba ta nan kusa bace, ana ƙaunar shi ne. Saboda haka kai ma ana gayyatar zuciyarka ka ƙara ƙaunar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wani ɓangare da wannan sura take ƙara cincida zuciya zuwa ga ƙara ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana jin an ce duk wanda yake kyamarsa, yake kyamar sunnansa, yake son addininsa ya ci baya, shine maras albarka a rayuwa. To da ka ji haka, kai kuma mai hankali mai hangen nesa, kana neman albarka, sai ka ƙara falfalawa a guje ka koma makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara ƙaunar shi, ka ƙara girmama shi, ka ƙara samar masa da matsayi na musamman a cikin zuciya. In aka samu wannan, sai bege da shauki na haɗuwa da shi a filin kiyama a bakin tafkin Alkautar ya cike zuciyarka. Kana kwana da shi, kana tashi da shi. Duk wanda Allah ya ba zuciyarsa wannan ni'imar, to faqad utiya khairan kathira. Albishirinka, Shakuruminka tsakaninka da haɗuwa da masoyinka sallallahu alaihi wasallam shine ka mutu, za ku haɗu a filin kiyama cikin aminci insha Allah, kuma za ka sha daga ruwan Alkautar daga hannayensa masu daraja. Amma idan aka siffanta da waɗannan siffofin na bin tafarkinsa, yi masa biyayya, ƙaunarsa, fifita shi da fifita san shi akan kowa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya azurta mu da wannan falala, ya azurta mu da wannan matsayi. Ya Allah, muna ƙaunar manzanka sallallahu alaihi wasallama. Allah, muna tawassuli zuwa gare ka da ƙaunar da muke ma manzanka sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka azurta mu da samun yardarka, ka azurta mu da samun matsayi a wajenka, ka azurta mu da haɗuwa da shi cikin aminci, ka azurta mu da shan ruwan Alkautar daga hannayensa masu daraja. Allah, muna ƙaunar wannan sura, muna tawassuli da ƙaunar da muke ma wannan sura, ka ɗaukaka martabar mu, ka ɗaukaka darajar mu, ka ɗaukaka ambatan mu duniya da lahira, saboda wannan ƙaunar da muke ma littafinka, saboda ƙaunar da muke ma wannan sura, saboda ƙaunar da muke ma wanda aka saukar da wannan suran gare shi sallallahu alaihi wasallam. Nas'aluka Allahumma ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika min nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.